Sai zuwa ga misalanmu na ƙarshe, inda misalin farko yake cewa ha'ula'ir rijalu lusus, ma'ana wa'annan mazan ɓarayi ne. To wa'anda aka yi nuni zuwa gare su ar-rijal kenan, taro ne na maza wanda suke a kusa, shi yasa muka yi amfani da sunan nuni ha'ula da mu yi nuni zuwa gare su. Sai misali na bayan shi, inda aka ce ha'ula'i talibatun mujtahidat, ma'ana wa'annan ɗaliban mata masu ƙoƙari ne. To kenan wa'inda aka yi nuni zuwa gare su talibat, taro ne na mata, shi yasa kuma kusa suke, shi yasa muka yi amfani da sunan nuni ha'ula don mu yi nuni zuwa gare su. Don mun ce sunan nuni ha'ula ana amfani da shi idan za a yi nuni zuwa ga taro na maza ko mata ko abin da ya zo da sigarsu wa'inda suke kusa. Su kuma lusus ɓarayi, ma'ana ɓarayi kenan, ƙarin bayani ne aka yi zuwa ga arrijal wanda aka yi nuni zuwa gare su. Sai kuma mujtahidat masu ƙoƙari, shi ma ƙarin bayani ne aka yi zuwa ga talibat wanda aka yi nuni zuwa gare su. Sai misali muna uku, inda aka ce man ula'ika shabab, ma'ana su waye wa'incan matasan. To da yake wa'inda aka yi nuni zuwa gare su ashabab kenan, taro ne na matasa maza, shi yasa muka yi kuma wanda suke a can nesa, wanda suke a nesa, shi yasa muka yi amfani da sunan nuni ula'ika don mu yi nuni zuwa gare su. Sai misali na ƙarshe, inda yake cewa, wanda yake cewa hal ula'ika niswatu amilat, ma'ana shin wa'yancan matan ma'aikata ne? To da yake wa'yanda aka yi nuni zuwa gare su anniswa kenan, taro ne na mata kuma nesa suke, shi yasa muka yi amfani da sunan nuni ula'ika don mu yi nuni zuwa gare su. Don mun ce idan taro ne na maza ko na mata wa'yanda suke nesa, idan za mu yi nuni zuwa gare su, za mu yi amfani da sunan nuni ula'ika don mu yi nuni zuwa gare su.